Najeriya shugabansu a matsayin shi na musulmi, duk da ma akwai 'yar matsala, Allah dai shi gafarta. Dan na farko dai mun ga ya gaza karanta alhamdulillah fa aya ɗaya a cikin suratul Fatiha ya gaza karanta ta, kuma tsoho ne ɗan shekara 76 bai iya Fatiha ba. Kaga akwai matsala. Wallahi Tinubu bai iya Fatiha ba, kuma ba wai dukanta ba, aya bakwai, aya ɗaya alhamdulillah aka yi aka yi ya faɗi ya gaza faɗi. Shi ya sanya ban mamaki dan yayi abin da yayi. Shi kuma dan shugaban sojoji daman shi arne ne, Christopher Musa shi dama arne ne, kuma a arna amma irin baƙaƙen arna wanda suke da mummunan gaba da al'umma. Kaga dan sun yi abin da suka yi ban mamaki. To amma menene musulunci rawar da ya taka? Ku duba yadda al'ummar Najeriya manyansu da ƙananansu kakab ɗinsu suka nuna cewa su ba su yarda da wannan shirman ba, suka fifita addini akan ƙasa. Ko ba haka ba kai? Suka fifita gaskiya akan ƙarya. Da kawai duk Kiristiyaniti muke da mu da su, da Najeriya za ta zamanta a Najeriya ce gaskiya ne a yi haka, Nijar ta zamanta a Nijar sai an buga. Amma da yake shi addini in ya zo, shi abin da ya tarbiyance mu, ba wata Nijar ba wata Najeriya, ɗan uwanka musulmi ɗan uwanka ne. Babu ma inda yake da wata ‘yan uwantaka ta haƙiƙa sai a musulunci. Ya ce innamal mu'minuna
المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Kawai domin innama adatul hasar ne kawai, banda wannan babu wani abu banda wannan. Almu'minin su mu'minai, ikhwatun su ne yan uwa. Kenan duk wani dan uwa mujazi ne, ba hakika ba ce, wata sai sun watsi. Amma yan uwantaka ta imani ba ta rugujewa a duniya, ba ta rugujewa a lahira. Sai aka ce fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara tsakankanin yan uwantaka ku. Haka sannan sai Allah ya tabbatar da wilaya, ƙauna tsakankanin musulmi da ɗan uwan shi musulmi. Yace wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum
والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Ya'muruna bil ma'ruf
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
wa yuti'una Allah. Ya isa nan. Allah ke ce
أولئك سيرحمهم الله.
Allah ke cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din. Mu'minai mazansu da matansu, sashensu yana ƙaunar sashi. Ƙauna ce tsakankanin musulmi da musulmi. Amma su munafukai da aka tashi bayaninsu ba a ce ba suna da ƙauna, kawai ce aka yi almunafiquna wal munafiqatu.
المنافقون والمنافقات بعضهم أولياء
Ba'duhum min ba'din, babu awliya.
من بعض.
Ya'muruna bil munkari
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم.
Ya isa nan. Allah ke cewa al munafiquna wal munafiqatu, su kun munafikai maza da mata, ba'duhum min ba'din, ɗabi'ar wannan ita ce ɗabi'ar wannan, ba wani ƙauna ba ce, shegiyar ɗabi'a ce ta haɗa su. Kai ba mutumin kirki ba, za ka wurin rishin kirki, kaga wani wanda ba mutumin kirki ba, shi ma za a wurin rishin kirki, wanda a hanya inda za ku samu kuɗi ɗaya kashe ɗaya, da ba wani mai ƙamnar wani. In kuka je kuka cuci mutane, in aka zo wurin raba abin da kuka sata, he ɗaya kashe ɗaya, wane ya murkushe wane, wane ya danna wane, wane ya hangija wane, wane ya ma wane sharri. To wannan munafukai suke haka, kaga su basu da wulaya. Saboda munafiki sharrin shi ya na kafiri, kafiri yana da wulaya tsakankaninsu, tsakankanin kafiri da kafiri. Amma wallahi shi munafiki tsakankanin dan uwan shi ma babu wulaya, bai san musulmi, bai san kafirai, kuma tsakankanin su bai san dan uwan shi. In ma suka taru suka muku zanga-zanga, suka muku rashin kunya, idan da za ku danka musu abin, kuma su wurin cin abin za su haɗa, za su yi waɗa. Haka za su yi ta musiba tsakankanin, saboda dama ba ƙauna ba ce. Amma banban da kafiri, Kaga ai shi kafiri abin da Allah ce mana, walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Illa tafa'aluhu
إلا تفعلوه تكن في الأرض تكن فتنة في الأرض وفسادا وفساد كبير.
takun fitnatun fil ardi wa fasadun wa fasadun Allah da ya zo kan kafirai cewa ya ba'aduhum walladhina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'd. Kaga kafirai suna da wilaya, amma munafiki bai da wilaya ko ya junansu. Ba wani bai san wani. Kuma daga sun samu abin kowa so yake taushe dan uwan shi, wulakanci dan uwan shi. Ɗabi'a ce ta munafiki, saboda mutumin banza ne, ya fi kafiri sharri bare musulmi. An gane ko? To shi munafikin nan sai aka ce menene aikin shi? Ya amuruna bil munkari. Shi yana umarni da kafirci. Shi ne babban munkari. Abinda zai umarce ka ka zama kafiri ya fi son haka. Da haka ga yadda suka tada jijiyar wuya a aikin banza. Wai menene lahin? Wai ba a yi ba demokuraɗiyya. Tunda an karya demokuraɗiyya, to jinin mutane ya halatta. Ashe kaga demokuraɗiyya wata addini ce wanda in kai ridda za a yanke maka hukuncin kisa. Ba haka ba ne? Sun yanke ma mutane hukuncin kisa dan ba a yi ba mi demokuraɗiyya. Amma fa kar ka manta, ECOWAS ɗin nan da yake ba mutane ba ne masu imani, marasa kunya ne. Shekara nawa a nan Nijar muna da 'yan tawaye, ECOWAS ba ta ce ba komi, bai dame ta ba. Shekara nawa ɗan Nijar yana fama da talauci da rashin ruwan sha, ECOWAS ba abin da ya dame ta, ba ta yi maganin wannan ba. Shekara nawa 'yan Nijar ana da matsaloli na hanyoyi, matsaloli na kiwon lahiya, sai ga daga asibiti, irin ƙaramar asibiti fa mai matakin farko, tsakankanin ɗaya da ɗaya sai a sami kilo 15, 20, ga rishin hanya, sai an ɗoro mace a sharat, na yaro a sharat, a yi awa 7 kan a zo ma ya mutu. Kuma ga tsadan magunguna, kuma ga rishin aikin yi, ga talauci, ECOWAS bai dame ta ba. Shekara nawa a nan ECOWAS ana kashe mutane a nan Difa da Tillabéri, bai dami ECOWAS. Abin da ya dami ECOWAS, an yi abin da Faransa da Tarayyar Turai da Amerika ba su ji daɗi ba, to yanzu ne wannan mutane sun cancanta a kashe su. Kaga ya amuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'rufi, kuma suna hana ai aiki na alheri. Idan za a yi alkhairi, za a gyara jama'a, za a ma mutane titina, za a sama ma mutane aikin yi, za a samar da ilimi, za a samar da ruwan sha, za a samar da abinci mai gina jiki, za a samar da kaza, a samar da kaza, ƙasa ta rayu. To wallahi za su yi zagon ƙasa su haɗa kai a ƙin wannan, dan ba sa son ku rayu. Me ya sanya ba sa son ku ji daɗi? Asalin uwayensu kafirai, ba sa son ku ji daɗi. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan wa duma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim
البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
wa ma tukhfi suduruhum. Allah ke cewa ya ku masu imani, kada ku ɗauki majibincin al'amari, abokin sirri, masoyi cikin wanda ba ku ba, cikin kafirai. Su kafiran nan da kuka ba amana, kuke ganin za ku yi zama da su, Allah yake cewa la ya alunakum khabalan, ba sa takaita muku wajen ɓanna, abin da zai ruguza ku, ya wulaƙanta ku, ya kawo muku matsala, ba su takaita shi. In 10 ne, so suke zama 100. Waddu ma anittum, ba abin da suke guri abin da zai ba ku wahala. Gurinsu a ce hanyoyin kuramuna ne, motoci suna karewa, ana accident, ana faɗuwa. Gurinsu a ce bazabar me yana kashe bahaushe, buzu yana kashe babarbare, babarbare yana kashe batibe, batibe yana kashe bayallace, ko ina ya dagule. Wannan shine gurinsu. Kad badatil bagaza'u min afwahihim, domin kiyayya ta bayyana daga bakunan su, wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da ke ɓoye ba su bayyana ba yayi abin da suka bayyana. Ji Qur'ani yana baka labarin yan iska tun ada da wanda za su zo. Sai ga ɗan iskan a gaban ka yana wannan abin takace. To wannan abin da kafirai suke da shi, su kuma munafikai duk abin da kafiri yake so suna son shi. Shi ya sanya shi munafiki ya amuruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf.
Qad bayyana al-ayati liqaumin ya'qilun. An bayyana muku ayoyi ga masu hankali. In ga mutum bai gane ba, bai yahude mutumin banza ne, nasara mutumin banza ne, to mahaukaci ne, bai mai ilimi ba ne, sha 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 ne. Domin mai liqaumin ya'qilun aka ce ga masu hankali, daga kai fahimta ba, to ba mu saka cikin masu hankali. Mai hankali kam ya gane. Kun ga musulunci da ya taka rawa, sai manyan malaman addini su suka fara yin maganganu, suna rubuce-rubuce cewa wannan abin ba daidai ba ne. Don wata demokuraɗiyyar banza ba za a kashe mutum ba, inda wani abu da za a yi na gyara a amma magana rigima ba mu yarda ba. Daga nan sai sarakuna, musamman irin na ga rubuce-rubucen su mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Haruna Jakolo. Bayan mun ga shugaba Balalau ya yi rubuce-rubuce a shahin shi na Facebook, ya yi maganganu da 'yan jarida, kuma a jiya ma sun je sun gana da shugaban ƙasa keke da keke cewa ba mu yarda wannan ba. Hadda majalisar ƙoli ta addinin musulunci, Supreme Council, da kuma Jama'atu Nasarar Islam, dukkanin suka je suka gana. Haka duk wani sanata da ɗan majalisa na arewacin Najeriya sai da ya ce bai yarda ba. To yanzu me wannan yake nuna maka? Izza ta musulunci. Musulunci ne ya karantar da haka, ba fa arnanci ba ne ya karantar da haka, domin arnanci asalin shi bai koyar da haka. Shi ya sanya a Ƙur'ani Allah ke cewa falaula kana minal quruni uli wannan min qablikum ulu baqiyatin.
ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن نجينا منهم.
Da Allah ya bayanin mutanen da aka hallaka, sai ce me ya sanya a al'ummomin nan? Ka sa abin da ya sanya aka hallaka su? Saboda a cikinsu ba a samu ba ulu baqiyati, masu hangen nesa, dattawan da suke da hankali da za su ce kai, wannan abin ba alheri ba ne, ga alheri. Duk in ga dattijo bai hana kafirci, bai hana bid'a, to tsohon shaidani ne. Wallahi ba zai kai ku ba ga alheri, sharri ne zai kai ku. Kuma in ana kiran ulu baqiyatin, bai ciki. Kawai tsohon ne yayi, tsohon sharri ne, tsohon najadi ne, shaidani, kwanaki ne kawai yayi. Amma dattawa masu hankali su ne idan suka ga za a yi wani abu na kafirci, wani abu na sabawa Allah, wani abu na zub da jini, wani abu na gaba, wani abu na kaza, su ce a wannan abin ba daidai ba ne. Kuna da addini, muna da al'adu, muna da ɗabi'u, muna da zaman tare, ba haka ake ba, ga yadda ake. Shin wannan ulu baqiyatin nan, masu hangen nesa, masu lura, wanda su ne suke hani da ɓanna a cikin duniya, da aka same su a wannan Afirka ta Yamman, a cikin musulmi aka same su ko a cikin arna? A cikin musulmi aka same su ko a cikin arna? To ai a musulmi ne da yake da masu hankalin da masu hangen nesan da masu lurai. Waɗancan kidahuman da masu bautar wani ba Allah ba, wanda bai ma gane Allah ba, zai gane abin duniya kuma? Kifaffen mutumin dolo ya zai gane wani abu? Kaga wannan ya nuna maka izzan musulunci. Sannan abu na gaba sai nuna maka haɗin kai. Shi musulmi ɗan uwan shi yake da mahimmanci a wurin shi, ba wai ra'ayin shi ba, ba samun shi ba, ko wannan ɗin shi. Kamar yadda yake a cikin hadisin Buhari da Muslim, manzo Allah ke cewa masalin mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahid, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Misalin mumini da ɗan uwan shi mumini, yadda suke ƙaunar juna da tausayin juna da rangwame ga juna, kamar jiki guda ne. Idan a ɓangaren jikinka aka samu rauni, sai ka ji kaluluwa kaluluwa ta zuba maka zazzaɓi, ido ya ta zub da ruwa. Inda yake ciwon daban, inda suke zogi daban, suna taya shi. Kenan suna nuna maka aiki ɗaya suke, matsayinsu ɗaya ne. In baka magance wannan ba, su ma ba za su yi nasu aikin ba. Kenan musulmi gaba ɗayansu kamar abu ɗaya ne. Al-mu'minu lil mu'min kal bunyan Yashuddu ba'dahu ba'dan. Haka manzo Allah ya ce mumini da ɗan uwan shi mumini kamar gini ne, sashen ginin nan shi yake ba sashe ƙarfi. Idan da sashe ya rushe, to ɗayan ma rushewa zai, ko dai ka gyara su tsaya tare, ko ka bar ɗayan a lalace, ɗayan ma faɗi. Kenan idan mumini aka kashe ɗaya daga cikinsu, to kamar ka kashe duka ne. Idan ka amfani ɗaya daga cikinsu, kamar ka amfani duka ne. Min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nasa jami'a. Allah ce wanda ya raya rayuwa ɗaya kamar ya raya mutanen duniya ne gaba ɗaya, wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe mutane gaba ɗaya. Haka manzon Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallama, la taqawwana, la taqata'u wa la tadabaru wa la tabagadu wa la tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwanan. Sai ce al muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Kar ku yanke tsakankaninku, kar ku juya ma juna baya, kar ku yi kiyayya da gaba da juna, kar ku yi hasada tsakankaninku, ku kasance bayan Allah ‘yan uwa gaba ɗaya. Sai ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba a samun musulmi ya zalunci ɗan uwan shi musulmi, ko musulmi bai miƙa ɗan uwan shi ga arna su kashe ga miƙiya, ce na yarda a kashe wani saboda kaza. Musulmi sai dai a kashe su tare. Wannan ya bayyana ko bai bayyana ba? Sai ke cewa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance cikin damuwar dan uwan shi, yana so ya biya ma buƙatar dan uwan shi, ke so ya ga ya biya mishi, kana Allahu fi hajatihi, shi ma Allah zai shiga cikin bukatun shi ya biya mishi. Man faraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya warware ma, ya faranta ma mumini, ya yaye ma mumini wani bakin ciki, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurbi yawmal qiyama. Da wannan abin da kai, Allah shi kuma zai aljaza'u min jinsil amal, sai ya yaye maka bakin cikin duniya da na gobe kiyama. Sai ce man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, wanda ya ruha ma musulmi asiri, Allah zai ruha mashi asiri ranar kiyama. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmal qiyama. Man yasara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Sai ce man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Sai ce wallahu fi auni al abdi ma kana al abdi fi auni akhihi. Kaga duk waɗannan hadisai suna magana ne akan yan uwantakan musulmi, kuma ta bayyana a zahiri. Haka ne jama'a, ko baka ba ne? Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Majtama'a qaumin fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazala alaihim as-sakina wa ghashatuhum wa rahama wa khafatuhum malaika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Sai ce man bata'ahu man bata'a hu amalahu lam yusri bihi nasabahu. Wato shi dai musulmi duk inda ka gan shi ayyukan shi alkhairi ne, don haka in ka kama hanyar neman ilimi Allah zai hore sauƙaƙe maka hanyar shiga aljanna. Mutane in suka taru a ɗaki, wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna ilmantar da junansu, sai nutsuwa da rahama da mala'iku sun gewaye su, Allah zai ambace su a wurin wanda suka hi su. Sai yake cewa duk wanda aikin shi ya maida shi baya, ma'ana baka samu daraja da aikinka ba, kai baka yi aikin da zaka samu daraja a wurin Allah ba, nasabarka ba ta kai ka wannan daraja, a ce kai ne dan wani, to ba za a ce ba dan kana dan wani he a baka daraja. Kun fahimci wannan? Wannan tana ƙaryata wasu mutane masu aƙida ku bi mu sa ku aljanna. Domin duk wanda man bata amalahu to lam yusri bihi nasabahu, wanda duk aikin shi na kirki bai kai shi ya rangwatar da shi, ya zamar da shi, ya zama tona nesa, to bai wannan dan nasaba ba ta amfani. Ƴan uwa, waɗannan abubuwan su suka samu suka ba da dama duk abin nan ya zamanto dai ya zo da sauƙi. Yanzu abin da ake buƙata ga mutane, Na ɗaya, ikhlasi, ku yi dan Allah, mu yi dan Allah. Na biyu, adalci, ba a san zalunci, da afuwa. Kada mutane su ɗauka dan wani mutum yana shugabancin Najeriya ya yi wani abu, duk ɗan Najeriya ko kafiri ne ya mana, bai mana ba. In kai haka kai zalunci, kuma ba kishin ƙasa ba ne, ba imani ba ne, ba gaskiya ba ce, rishin hankali ne, ba hankali ba ne. Domin wanda matsala ta same ka ya nuna ya damu, wannan masoyinka ne. Matsala ta same su, mun nuna mun damu, muka shiga ciki, mu ma tamu ta same mu, suka nuna sun damu. Abin nan da Allah ya ɗora mu na addini na ‘yan uwantaka, sai mimi sai mu ci gaba. Bai kamata ba duniyanci da demokuraɗiyya su raba mu. Tunda dai ba su hangi demokuraɗiyya ba da romanta, suka hangi musulunci da adalci suka biyo shi. Mu ma bai kamata ba mu hangi wani bambancin iyakar ƙasa. Ana son gaskiya. Da haka masu ƙona wai dirafan Najeriya, to ku ɗauka ku mutanen kirki ne, mutanen banza ne, ku bari, ba abin kirki ba ne.